ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وحكمه صلى الله عليه وسلم على ظاهر، وأكثر تلك الكلمات إنما كان يقولها قائل منهم خفية.
Ya ce wa bawaɗinil munafiqina mustatiratun, abinda yake cikin wato munafikai wayayye ne. Wa hukumuhu sallallahu alaihi wasallam ala zahiri, shi kuma annabi alaihi hukuncinsa da zahiri ake aiki, domin shari'atul islami manudatun bi zahiri, da zahiri take aiki ba ruwanta da ɓoye. Dan haka duk wanda ya zo yin wani abu ya nemi ya yanke wa mutane hukunci da abin da yake zuciyarsu, to ya shiga hurumin Allah. Shi yasa mutanen yau sukan yi karambani, in wani yana aiwatar da wani aiki na alheri sai su dinga cewa ba dan Allah yake yi ba. To ɓanna biyu suke, ta ɗaya sun yi wa ɗan uwansu musulmi mummunan zato, wanda gara a rushe ɗakin Ka'aba a gina shi ya rushe, a gina ya rushe sau 70 ya fi sauƙi a gurin Allah ya muna akan ya muna na ɗan uwansa musulmi zato sau ɗaya. To ya muna na masa sannan ya shiga hurumin Allah. Zuciyar kawai ake dubawa, ba ruwanka da zuciyar mutum, zahirin kaɗai za ka yi aiki da shi. Yanzu lokacin da aka kashe Murdas ibn Nuhaik, shi ya musulunta shi kaɗai a garinsu. Da aka ce rundunar musulmi za ta wuce, sai duk mutan garin suka gudu, shi sai ya zauna. A ƙarshe dai da ya ɗan ya hango rundunar musulmin sai ce kai musulmi ba su yi wannan yawan ba, kan na bari a yi muma dawakin gobara. Sai je zuba dabbobinsa cikin kogo ya ɓoye, sai ya ɓoya. Suna dosowa sai ji ana Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukuratan wa asila. Sai sako ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. Da mutum ɗaya zabura takobi ko sai tare shi. A annabar yana Madina, sariya ce, sai Jibrilu ya zo. Shi la taqulu liman alqa ilaykum assalam lasta mu'mina tabtaguna aradal hayatid dunya wa inda Allahi maganimu kasira kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Shikenan abe ɓaci aka zo da shi gaban annabi alaihi sai ce rasulullahi na kashe shi ne ina ganin tsoron takobi na yake ji. Kaga zuciya ce. Sai annabi alaihi ce halla shaqaqta an qalbihi, da ya dinga faɗa bai yanke ba sai da maimaita so 70. Halla shaqaqta an qalbi, ka tsaga zuciyarsa ka gani. Don haka da zahiri shari'atul islami manudatun bi zahiri, duk abin da mutum ya nufi fili kawai za ta yanke masa hukunci, ba ruwanta da abin da yake zuciyarsa. Wannan wato hukumuhu lillahi hisabuhu ala Allah ta'ala. Ba mutane yanzu wannan hurumin ubangiji suke ga cewa ba da gaske yake ba. Ai Allah ne kaɗai zai yanke wannan. Ko mala'ikan da yake tattare da mutum bai isa ba.
In ya faɗa, Allah zai ce masa a'a, ni ne ya san abin da yake tsakanina da shi. To da haka sana'a da zahiri take aiki. Don haka da aka zo aka ce munafukai ga cutatawar da suke masa, shine dalilin kawo me yasa bai sa an kashe su ba. To da zahirinsa ake aiki, sun nuna musulunci amma a ɓoye kafirci ne. Ya ce a kasaru tilkal kalimat, mafi yawan wa'annan kalmomi, inna ma kana yaqulu hal qa'ilu minhum, bai faɗa a cikin sa yana faɗarta ne khufiyatan, a ɓoye ma a misalihi da kuma iri irin sa bara gurbi. In ya samu dama sai ya buɗe cikin sai dinga faɗar miyagun kalmomi.
ويحلفون عليها إذا نميت.
Idza numiyat. Ya sai kun aka ɗaga zancen aka fito da ita, sai ya rantsuwa ya ce shi bai faɗa ba.
وينكرونها.
Kuma ya musanta ta.
ويحلفون
Na billahi ma ƙalu, kuma su rantse da Allah ba su faɗa ba.
ولقد قالوا كلمة الكفر.
Amma kuma kalmar ta kafirci suka faɗa.
وكان مع هذا يطمع في
Fi atihim, fi fai'atihim, amma tare da haka Annabi alaihi yana kwaɗayin fai'atihim, komowarsu kan hanya, fihim ilal Islami, da komowarsu zuwa musulunci.
ورجوعهم وتوبتهم.
Da kuma tubansu.
ويصبر
Ala hanatihim, yana kuma yin haƙuri ala hanatihim, ai hafawat, wato shine lam'a da ake samu tasu ɗan kuskure sai ya haƙuri. Tunda ka ga ɗan salula, duba sharinsa da i da komai, da ya zo mutuwa ɗansa ya ce yana ganin babansa ba zai tashi ba. Annabi alaihi ya sha ruwa ya rage, in aka bashi ya sha san zai cika da imani. Annabi alaihi ya sha ruwan ya bashi, da ya je kai masa ce ne me, sai ce Annabi ne alaihi salam ya sha ya rage ka sha. Sai ce da shi ai bawalin mahaifiyarsa ya fi wannan ruwan a gurinsa, ya ki sha. Aka ga Annabi alaihi salam da ya cika, sai Annabi alaihi salam ya ce a kawo shi ya masa sallah. Sai na Umar ya ce Rasulullahi, munafiki ne ya cutar da kai, ba irin kafar wala da bai maka ba a cikin duk abin da ka tsara. Sai ce ba hana ni ba. To bayan an yi ne sai kuma wahayi ya sauka, la tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Su mutum 300 ne a lokacin da mata 170, dukkanin su munafukai ne. Annabi sai da ya gawa Huzaifa sunan su gaba ɗaya, amma ba a yadda kowa ya abun nan ba, aka ƙyale su akan wannan. To da Allah ya ce in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum, in za ka yi musu istighfari so 70 Allah ba zai ji kansa ba. Annabi alaihi ce da na san in na haura 70 Allah zai ji kansa da na masa. Bi rahmati sallallahu.
وجفوتهم.
Wajafa watihim, kamar da kuma wautarsu ta magana ko ta aiki, kama sabara ulul azmi minar rusuli, kamar yadda ulul azmi minar rusuli suka yi haƙuri, irin su Annabi Nuhu alaihi salamu, Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda suka yi haƙuri shi ma haka yi.
حتى فاء كثير منهم باطنا.
Har sai da mafi yawansu kuma ya komo, wato baɗininsa ya zama kyakkyawa, kama fa a zahiran, kamar da ya fito fili. Na filin da suka dinga nuna imani da sauransu a fili, amma a ɓoye. To kuma da ya haƙurin sai da ya dawo ɓoyen ma sai ta da kama filin, suka zama ikhlasi ne da su. Wa akalasa sirran, ya kuma ikhlasi na zuciya ta samu ikhlasi, kama a zahara jaharan, kamar yadda ya fito da shi a fili.
ونفع الله بعد كثير بعد
Ba'adu bi kasirin minhum, bayan wannan kuma Ubangiji ya amfanar da musulmi da mafi yawan su wa'annan. Shi yasa mai shi na ke masa kirari ai bakan waƙi ibn najahu min sharakin rada, wanda ya fada cikin koma da zargagungun din bata, Annabi sai ya tsamo shi. Fasara waliyan ba da an kana fil ida, sai zama masoyi wanda zai iya ba da kansa ya mutu bayan da yana cikin magauta. Haƙuri da bin a hankali shi ke kawo wannan.
وقام منهم للدين
Wuzara, sai ga waɗansu daga cikin sun zama su ne waziran musulunci, wa awanu, kuma mataimakan musulunci, wa humatu, kuma garkuwar musulunci, kuma mataimaka.
وأنصار كما
Ja'al bihil akhbaru, kamar da labari ya zo na hadisai.
وبهذا أجاب بعض
Du'a'in matina rahimahumullah an hadha su'ali, Da wannan ne shashen shugabanninmu suka, Allah ya ji kansu, suka ba da ansa a wannan tambayar da aka yi akan me yasa Annabi alaihi bai sa an kashe su, me yasa bai munafukai wannan ba.
قال أنه لم يثبت عنده صلى الله عليه وسلم من أقوالهم ما رفع.
Yace ma rufi'a. Wataƙila lam yusbut indahu sallallahu alaihi wasallam yin aqwalihim ma rufi'a, zancen su wanda aka ɗauka aka kai a gurin Annabi su bai tabbata ba, bai tabbata a gabansa ba.
وإنما نقله
Alahul wahidu, wato mutum ɗaya ne ya ɗauka ikai.
ومن لم يصل
Rutubata shahadati, da kuma wanda matsayinsa bai kai na ba da shaida ba a cikin wannan babun, babi wanda za a zub da jinin mutum a kashe shi, ba shahada kowa ake karɓa ba.
في هذا الباب من سبي
Kaga ƙaramin yaro au abdin ko kuma bawa au imra'atin ko mace, to in su suka zo suka faɗa, to ba za a yanke wannan hukuncin ba. Wadda ma'u la tustabahu illa bi adlaini.
الدماء
Adlaini, shi jimi ba a zubar da shi a yanke mutum hukuncin kisa sai an samu shaida ko ta mutum bai ci adalai.
وعلى هذا يهمل الأمر
Yahudi fi salami, akan haka ne aka ɗauki maganar al'amarin bai Yahudan na a cikin sallama, ya ce samu alaikum ɗin nan, ya ce so me yasa bai sa a kashe shi ba? Kace to yana cikin irin wannan.
وأنهم لووا
Bihi alsinatu, wato suna lankwasa harshen su ne, zai faɗa sai ya karya harshe ya faɗi kalmar da ba za a gane ita yake nufi ba.
ولم
Bayyanuhu, ba su bayyana kalmar a fili ba. To alam haka za a yi wannan, ba da ma yanke mutu hukunci a kansa.
ألا ترى كيف
Nabbahat alaihi Aishatu radiyallahu anha, baka gani ya ake na Aisha radiyallahu anha ta faɗakar, so da ya karya harshen ne sai an nutsu sosai za a gane yadda ya lankwasa harshen sai ya faɗa, sai a ɗauka assalamu alaikum ya faɗa, amma ya ɗan lankwasa harshe ya faɗi wata bakar kalma. To wanda ya yi wannan, to ba za a yanke masa hukunci irin wancan ba.
ولو كان صرح بذلك لم تنفرد بعلمه.
Eh, da kuma ya bayyana haka lan tanfarid bi ilmi, wata kaɗaita da sanin abun ba.
ولهذا نبه النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه
Ala fi ilihim, akan haka ne Annabi mai tsira da munci Allah ya faɗakar da sahabbansa a bisa aikin Yahudawa
وقلة صدقهم
da ƙarancin gaskiyarsu yin a cikin aikinsu
في فعلهم وقلة صدقهم
da kuma ƙarancin gaskiyarsu fi salami, a cikin sallamarsu
في سلامهم وخيانتهم
fi zalika, da kuma cin amanarsu, ha'incinsu a cikin haka.
ليا
Fi alsinatin, sai su lankwasa harshe fi dini, da kuma suka ga addini.
لعنا فقال إن اليهود إذا سلم أحدهم إنما يقول السلام عليكم.
Eh, ya ce Ya ce in Yahudi ya faɗa, to su Yahudawa idza sallama aduhum, in ɗayan sai tashi yin sallama, fa inna ma ya kulu, yana cewa assamu alaikum.
فيقولوا
Faƙulu, faƙulu alaikum, sai ku ce alaikum.
فقولوا
Illa an su a can malamai suka ce ana iya ƙara wawa ba kuma ya ce wa alaikum.
وكذلك قال بعض أصحابنا البغدادي.
Al-Baghdadiyin. Hakanan shashen abokanmu na karatu Bagadadiyin, mutanen Bagadada, suka ce
إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يقتل المنافقين بعلمهم
bi ilmihi fihim, Annabi mai tsira da wancan bai kashe munafukai ba bi ilmihi fihim, da sanin da iya a cikin al'amuransu.
ولم يأت أنه قامت بينة على نفاقهم.
Kuma ba a taɓa samun labari cewa kamar bayyanatun, wata hujja da shaida ta tsaya akan munafuncinsu ba. A ɓoye suke ce a samu hujja ƙwalo-ƙwalo za a kafa shaida, shaidu su zo su faɗa a kafa dalilai, ba a samu ba.
فلذلك تركهم.
Saboda haka Annaba sai ya bar su.
وأيضا
Kuma
فإن الأمر كان سرا وباطنا.
Can al'amarin a ɓoye yake, sirran wa baɗina, a ɓoye yake ne.
وظاهرهم الإسلام
Wal iman, amma zahirinsu musulunci ne da imani, don haka ba dama a yi musu hukunci da wancan.
وإن كان من أهل الذمة.
In kuma wanda ya aikata abun yana daga cikin ahlul zimma, wato kafirin amana.
Bil ahadi, an yi yarjejeniya da shi zuwa wani lokaci, wal jiwari, ko kuma ahadi ne na jiwari, ya shigo ƙasar musulmi. In ahadun minal mushriki nastajaraka ne fa ajurhu hatta yasma kalam Allah summa abliku amanahu. To in ya shigo da wannan, to abubuwan da zai yi, to me za a yi masa?
والناس
Qaribun ahaduhum bil islami, sannan mutane kuma farin shiga ne a musulunci.
ولم يتميز بعد
Alkhabisu min at-tayyib.
من الطيب.
Wato a lokacin, wato mai kyau bai bambanta da mummuna ba, ba a fara gane kyakkyawa da mummuna ba, bai yaɗu cikin mutane ba. Sannan mutane duk ba su gane ba, abin ya fara zuwa ne. Ya kaga bayan an koma Madina da abin ya ɗan yi nisa, aka yi shekaru, waɗansu duk zuwa suka dinga miƙa hannu, suna ce da annabi sun da mun san wannan ka zo da shi da an tsaya ɓata lokaci, kai mana afuwar abin da muka yi ba mu gane ba, yanzu muka gane. Da tun ran da ka zo da tun mun bi ka. To lokacin ba a gane ba. To tun da ana cikin wannan, ba dama mutum ya zo ya yi wannan wautar kuma yanke masa hukunci.
وقد شاء عن المذكورين في الحرب.
Ya ɗaiɗaita a cikin abubuwan wanda aka ambata fil arabi, a cikin Laraba.
كون من يتهم نفاق
Ya tamu bin nifaƙi. Yawa kasance wanda ake tuhumarsa da munafunci jumlatul mu'minina.
من جملة
To kaga abin da ya bayyana kenan a lokacin su tun da farkon shiga musulunci ne, abin da mutane suka sani wannan wanda ake tuhumarsa da munafuncin, shi jama'a kawai ba su san wannan ba, kawai shi dai musulmi suka sani. Sannan wa sahabatu sayyidul mursalina, yana cikin sabon shugaban wato manzani gaba ɗaya, wa ansari dini, kuma na cikin masu taimakon addini
بحكم الظاهر
da hukuncin fili. To wanda ce abin da ya ɗaiɗaita kenan duk Laraba suka sani. To in aka yanke hukunci a kansa, to fitina za ta fito.
فلو قتلهم النبي صلى الله عليه وسلم
Dina faƙi, da annabi alaihi ya kashe su saboda munafuncinsu.
وما يبدو
Kuma ya buduru minhum, da abin da yake subul, shine ya buduru, ya subul, ya subul da baka ya fito, sai mu zai haɗiye saboda abin da yake ɓoyen ne, sai ya subul da baka ya fito. To da annabi alaihi zama hukunci da wannan.
وعلمه
Bima asarru fi anfusihim, da kuma saninsa da abin da suka ɓoye a cikin rawukansu.
لوجد
Muna firu ma ya ƙulu. To akwai muna firu mai firgita mutane, mai kore shi daga musulunci, to da shi ya samu abin da yake so, ya samu abin da zai faɗa.
ولا
To kaga abu na ɗaya kenan. Akwai wanda suka fake fakon musulunci, suna jin haushin shigar, suna neman kafa. To da an samu wannan sai su ɗafe wa wannan, sai su ta yaɗawa, su ta yaɗawa. Ɗaya kenan.
ولا
Walar taba sharidu, wanda kuma ya kiɗime, ya ɗimauta, ya zama ɗimautacce kamar da raƙumi yake ɗimaucewa, shi ya kasa gane me ake so, shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba. To shine sharidu. In ya ga an kashe wani shi gaba, ba zai dawo ba. Kaga bi kenan. Wa arjafal mu'anidi, mai tsaurin kai kuma sai ci gaba da yaɗa jita-jita.
وإرتاء من صحبته النبي صلى الله عليه وسلم.
Tawa warta'a min suhubatin nabi sallallahu alaihi wasallam wa dukhuli fil islami gairu wahidin, shine fa'ilin irta'a, gairu wahid, sama da mutum ɗaya, ba mutum ɗaya, jama'a mai yawa. Irta'a zai ji tsoron zama sahabin annabi alaihi ce da ya kusance shi ya shiga musulunci sa zai a kashe shi.
ولزم الزائم.
Wala za'ama za'imu, mai kuma rayawa zai raya. Wa zannal adu zalimu, sannan muƙi wanda yake azzalimi shi kuma zai zaci annal qatla, haƙiƙa kisan, kana lil adawati, wato sai ya tuno cewa ai tsakanin Ƙuraishu da ƙabilarsu ko tsakanin wane da wane akwai wata gaba, akwai wani gaba da take tsakani, wataƙila ita annaba sai amfani da ita, sai ya fake da shi musuluncin sai kashe mutum. Wani da ya zo haka zai zata. Ko da ka san sannan wa ɗalaba akhazit tirati, da kuma neman riko da tarnas. Tarnas shine tirat.
Tarnas. Eh, shine ɗaukan fansa kenan, Hausa ce. Eh, tarnas. Eh, amin. Ai mutum jin mala ya fassara mana ita da ɗaukan fansa ba tun da yake, sai dai ce mana tarnas. To sai su ɗauka fansa yake so ya ɗauka ta wani abu. Yasa da ya zo hajjin bankwana alaysa ya ce inna dima aljahiliyyati mawdu'a, duk wani jini da ake nema a ɗau fansa na jahiliya daga yau na take shi. Wa inna awwala damin abda'u bihi damu Amir ibn Rabi'a ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib, jinin gidanmu na Amiru ɗan Rabi'a ɗan Haris ɗan Abdul Muttalib shi na fara sokewa, ba wanda zai sake bin sa. In kaga an wani abu sai dai kisasi, amma ba bin jini ba. To ya ce to wani zai ɗauki haka. Shi sa tunda Annabi alaihi ya zo ya fara kira, Larabawa suna da zurfin tunani da kuma fako. Waɗansu sun karɓi musulunci saboda tsuran abin da Annabi alaihi ya zo da shi. In suka kalli abin sai ga bayan da za mu yi hankali ya kauce wannan. Suna Abubakar radiyallahu anhu yana cikin wannan. Shi sa da aka je wajen Hirakalu, Kaisar na Rum, abu ɗaya fara tambaye su, bi mai amurkum, me ya zo da shi, me yake cakuyi? To nan mai hankali zai gane me, ma mara hankali ba zai hankalto abin da yake ciki ba. To wannan wayansu musulunta saboda wannan, waɗansu kuma sun musulunta saboda ɗabi'unsa da suka gabaci musulunci. Kafin musulunci alayhi salamu yana da kyawawan ɗabi'u kuma ya suna akan haka. Nana Khadija radiyallahu anha tana cikin da suka musulunta saboda wannan, sai da ta lissafa su ma gaba ɗaya. Waɗansu kuma mu'ujiza, mutum ya zo da damansa yankakke ya jefar da shi, ce sai ya ba da gaskiya don waye magana, ya kuma ya shahada. Annabi sai tambaye shi wa kake ba ta, ya ce alazi fi samai arshuhu wa fil ardi sultanuhu wa fil bahri sabiluhu wa fil jannati na'imuhu wa fil nari iqabuhu. Yace to man ana? Yace anta rasulu rabbil alamin wa zainu man wafal qiyama. To ce faza man ittaba'aka wa khaba man khazalaka. Sai musulunta. To wa'an saboda wannan ne. To waɗansu kuma zama suke suna ganin Annabi alaihi yana tsare-tsare ne don ya gina Maka, ya gina Quraysh, ya ɗora su akan kowa. Ba su yadda ba sai da aka yi fatahu Makka, suna tabansa da shekara 21 da aka yi fatahu Makka, su kansu mutan Madina suka fara kuka cewa ya da gida, yana gurin kansa fa, sai ce almahaya mahayakum wal mamatu mamatukum. Sai farin ciki, sai rayuwa ta a garin ku zan yi, mutuwa ma a garin ku zan yi. Sai juya kuma Madina. To tun daga nan duk ƙasar Laraba ko sai haƙura. To shi sa alƙali ya dinga lissafa wa'annan. Wannan ina cikin tunanin Balarabe, zurfin tunani da Balarabawa. Da ya ga an kashe wani sai ce to tsohuwar gaba ce. Yanzu lokacin da aka tura wata ƙabila aka ce sun musulunta, Annabi sai tura ya ce aje a binciko, a kai musu saƙo, a yi kaza kaza. Wanda ya tafi, ai kaga sai suka yi wa gangami su tare shi. Da ya gano su sai ce tabbi, tsakanin ƙabila ta da tasu akwai gaba kafin musulunci, kada in sake su amfani da wani damar su kashe ni su ɗauki fansa. Kawai sai juyo sai ya ce ai kashe shi za su. Su kuma da suka ga bai ƙaraso sai suka ƙaraso har sansanin Annabi alaihi suka ce muna jin tsoro ko wahayi aka yi ne mun yi wa Allah laifi. Saɗan wanda yake wakili ya koma. A'a, shi kuma ga abin da ya faɗa, su kuma da suka faɗa, sai Annabi alaihi ce su koma, su tafi, su koma gida. Suka tafi, sai ce ina Khalid, ɗauki rinduna ka tafi da ita, kar wani makaluki ya ganka. To ƙwararre ne, sai ɗauki rinduna ya tafi. Har ije ya ɓoye a bayan garin, sai jan yi kiran sallah, aka yi azahar, yana ɓoye, ya ji an yi sallah. La'asar ce aka yi kiran sallah, aka yi sallah, magariba ce aka yi kiran sallah, isha, asuba. Da ya ji biyar na kawai sai kwana ya dawo, ce Rasulullah ga abin da na ji. To sai Ubangiji ya saukar da wani ayar, ya lazina amanu, a cikin suratul Hujurat ko, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. To irin sa ne.
To akwai irin waɗannan a tunanin Larabawa kafin addinin ya gama ɗauka zama daidai. To saboda haka Annabi alaihi ya san haka, duk sai dinga kaucewa wannan damar da za a samu ai haka. To kuma abin takaici yau, kufe wanda suke kira ga musulunci, in za su yi musulunci yake ba sa kallon irin wayannan abin da za su niga ba gaɗi suke su tiwa musulunci rauni, su ba da ƙofar a masa farmaki. Da annabi sai kamata mai koyi, duk abin da za mu yi sai mun kalli me zai haifar. In zai cuci musulunci to sai ka haƙura.
وقد رأيت معنى ما حررته منسوبا إلى مالك بن أنس رحمه الله.
To wato ya ce na ga cewa ma harartuhu, abin da na tace shi na tabbatar da shi, mansuban ila Malik bin Anas rahimahullah, wato an danganta shi da Maliku dan Anas, Allah ji kansa, na ga haka.
ولهذا قال صلى الله عليه وسلم.
Eh, saboda haka manzala mai tsira da mucin Allah ya ce tahaddasun nasu, ba zan bari ƙofa mutane su dinga cewa
لا أن محمدا
tulu ashaba, wacce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kashe sahabbansa.
وقال أولئك
Yace allazina nahani Allahu an qatalihim,
نهاني الله عن قتلهم.
Wa'annan su ne wanda Allah subhanahu wataala hana ni kashe su.
وهذا خلاف الإجراء
Kame zahirati alayhim, amma wannan sabanin zartar da hukunci na fili ne a kansu.
من حدود
Zina wal qatl wa shibhihi, da haddin zina da haddin kisa da kisasi na kisa wa shibhihi da makamantansu, li zuhuriha, domin wannan a fili take, wannan an yi musu. Duk wanda aka same shi da aikata laifin zina, ba wata wata, kawai in ta tabbata za a tsayar masa da hukunci, in yi kisan kai za a yi masa, saboda wannan hukunci ne na fili. Wasu wa'in nasu fi ilmiha, ko mutane sun haɗu sun daidaita a wajen sanin abin da ya faru.
وقد قال محمد بن معاذ
Ibn Mawazi, Muhammad dan Mawazi ya ce
لو أظهر المنافقون نفاقهم
da munafukai za su bayyana munafunci fili, sai tallace a fili, laqatalahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, da annabi tsira da mancala ya kashe su.
قاله القاضي أبو الحسن
Hasan bin al-Qassari, eh, alqadi Abul Hasan bin al-Qassari haka ya faɗa.
وقال قتادة في تفسير قوله
Qatadatu ya faɗa a cikin tafsirin faɗarsa maɗaukakin sarki yantahi al-munafiquna fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unina
لئن لم والذين ثم فيها ملعونين أينما
suqifu ukhizu wa qutilu taqtila sunnatullahi. Al-aya ya ce ma'anahu idza azharun nifaqa, in suka bayyana munafincin a fili shi ke lanuguriyannaka bihim, wa ɗora ka a kansu kawai a kashe su.
إذا ظهروا النفاق وحكى محمد بن سلمة
Masalama.
في المبسوط
Imam dan Masalamata ya haikoto a cikin littafin Mabsut daga Zaid dan Aslama
عن زيد بن أسلم أن قاله تعالى
ana qaulahu, cewa faɗarsa maɗaukakin sarki
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم.
Na saka ma kana qablaha, ya ce abin da yake gabanta ya shafe ta wannan.
وقال بعض مشايخنا
Shashan shehunanmu suka ce
لعل القائل هذه القسمة
da allal ƙa'ila, wataƙila wanda ice hazihi qismatun ma urida biha wajhullahi, wannan rabon ba a nufi zatin Allah da shi ba, shine Zulhuwaisara. A ci a lokacin da aka da daga Hunaini, annabi alaihi ya gama rabo kawai sai ce hazihi qismatu ma udila fiha ma urida biha wajhullahi, ba a nufi zatin Allah da shi ba.
وقوله إيدل
Da ko faɗarsa ya ce idil, ya ce da annabi ai adalci dai.
لم يفهم
Annabi sallallahu alaihi wasallam ana alaihi wa tuhumata lahu, annabi alaihi bai ɗauke shi da fahimtar suka ba ne da kuma tuhumar annabi alaihi salam.
وإنما رآها من وجه
Wajhil galadi fi ra'ayi, ba fahimce da galadi ne a ra'ayi, fahimta ce bai yi ba, da kuma al'amarin duniya.
وأمور والاجتهاد
Fi masaili ahliha, da kuma ƙoƙari a cikin maslahar ahalinta. Falam yara zalika sabban, annabi alaihi bai ɗauki wannan zagi ba, cewa kawai ya fahimci a mutane akwai masu katobara da an zo magana yanzu nan kawai faɗa zai, baya auna. To masu wannan ana kallon su, ɗabi'a ce. Mutum ne matarsa ta kai shi ƙara gaban alƙali, wai ta ce baya wanka. Shari'a wata malam sai ta auri kwaɗan maliya. Shi kenan ya gama ya sake ta kenan. Zai tashi aka ce ka zo gaban shari'a ka faɗi bakan magana, ka tace zan kwanta sai an busa ƙaho. To kaga dole ɗabi'arsa ce haka. Ha gani, to annabi sai na kallon masu irin wannan, da ya ga masu irin wannan sai a ƙyale su, ɗabi'a ce. Sallallahu alaihi wasallam, annabin adalci wa annabin rahama. Subhanallah.
ورأى أنه من الأذى
Allazi lahu al-afwu anhu, ya ga yana daga cikin cutatarwar da ake yin afuwa a kanta, wasabru alaihi, da yin haƙuri a kai.
بذلك فلذلك
Wato da sabru alaihi, da haƙuri akan haka. Walizalika lam yu'aqibuhu, dan haka bai masa hukuma ba. Sai ce fa man ya adil ilam ya adilillahu wa rasuluhu, Allah da manzansa bai sai adalci ba zai wannan. Yace uziya Musa bi akasar min zalika fa sabara. Ni wannan wasu alaihi sama da aka yi haƙuri sai ma bai ƙara tofa ba, sai shiru kawai alaihi.
وكذلك يقال في اليهود إذ قالوا السلام عليكم.
Haka nan kuma wato yana ta kawo wa'annan fa hujjoji yake faɗa, wai me isa ba a yi musu komai ba na wannan da ya ce hazihi qismatu ma uridu biha wajhullah, ya faɗi dalilin sa ba a yanke masa hukunci ba. To ga bai hude shi ma zo sallama ya ce salamu alaikum, mutuwa akan ku.
ليس فيه صريح السب.
Shi ma ba zagi ba ne balo-balo, ba kuma mummunar addu'a ba ce.
ولا دعاء. إلا لما لا بد
Budda minhu min al-mauti, shi ma sai dai daga abin da la budda minhu, ba makawa daga gare shi, min al-mauti, na mutuwa.
الذي لا بد منه
Min lihaqihi jami'al bashari, wanda dukkan dan adam sai ya gamu da ita.
جميع البشر.
To dan ya faɗi wannan ba wani abu ba ne, kowane mutum kullu nafsin za'iqatul maut.
وقيل
Wata faɗar aka ce abin da ake nufi da wannan tas'amuna dinaku, wato ku addinin ku ya gundure ku, shine mina sa'amati ne dama.
بل المراد تسأمون
Wasamu wasa'amatu almala almilalu, shine gundura, shine addajru. In ka ce as-sa'ama, almalal, addajru, duk ma'anarsu ɗaya, gundura. Wai suna cewa Allah sa addini ya gundure ku.
وهذا دعاء
Ala sa'amati dini, wai addu'a suke akan addini ya gundure mutane masu rabu da shi.
ليس
Bisarihi sabbin, ba zagi ba ne na ƙwalo-ƙwalo.
ولهذا
Tarjamal Bukhari ala hazal babi, a kansa ne Bukhari ya tarjama.
باب إذا أراد
Mulmi aw ghayruhu bi sabbin nabi sallallahu alaihi wasallama, shine babun kina haka ya rubuta a cikin Sahih Bukhari. Idan zummi ko wani sa ya jirwaye da kaman wanka da zagin annabi sun zo da irin wannan, to ya faɗi hujjoji.
قال بعض علمائنا
Sashen malamanmu suka ce
وليس هذا بتعريض
bisabi, wannan ba ma ta'aridi ba ne, budurwa da kamar wanka ba ne ma na zagi.
وإنما هو
Ta'aridun bil aza, ce ruwaye ne kamar wanka ne na cutatarwa.
قال القاضي أبو الفضل
Sai Abul Fadl alƙali iri ya ce
قد قدمنا أن الأذى
wasabba fi haqqihi sawa'un sallallahu alaihi sawa, da cutatarwa da zagi haƙƙin annabi sai duk ɗaya ne, shi a gurinsa wannan ba dalili ba ne.
وقال القاضي أبو محمد بن نصر
Alƙali Muhammadu ɗan Nasirin ya faɗa
مجيبا عن
an hazal hadisi, mai ba da amsa a kan wannan hadisi, bi ba ma ta ƙaddama, da shashin abin da ya gabata.
ببعض ما تقدم ثم قال ولم يذكر في الحديث
Sannan ya ce lam yuzkar, ba a faɗa ba a cikin hadisin,
هل كان هذا اليهودي
min ahalil ahadi wa zimmati, shin wannan bai yahudan da ya faɗi wani yana daga cikin abu wato ahalil ahadi wa zimma, wato bai yahudan alkawari ne, bai yahudan amana, ko kuma bai yahudan abokin yaƙi ne?
أو الحرب ولا يترك
Jibul adillati li amrin muhtamalin, ba a barin wato mujibul adilla, abin da yake da dalilinsa na wajabci ya fito fili, a bashi li amrin muhtamalin, abin da yake iya ɗaukan fuskoki, ba a aje wanda yake fili a ɗauke cewa ko zai zama kaza ko zai zama kaza.
والأولى في ذلك كله.
Wanda ya fi mafifici a cikin haka baki ɗaya, kuma abin da ya fi fitowa fili min hazil wujuhi a wayannan fuskoki, sadul isti'lafi, wato manufar annabi alaihi isti'lafi jawo zukatansu, wal mudarati ala din, da kuma su siyasa da su shiga addini, Da watakila ko sa ba da gaskiya.
والأظهر المقصود يؤمنون. ولذلك
Tarjamal Bukhari, akan haka ne Bukhari ya fidda babi hadisul qismati wal khawarij, Da hadisin qisma na wannan rabon da wanda ya ce qismatin ma'udila fiha, da kuma hadisin khawarij, shine man taraka qitalal khawarij, shine babi na wanda ya rabar yakar khawarija li ta'allufi, Domin jawo hankali, yamfirin nasu anhu, da kuma kar mutane su kyamaci addinin su guje masa.
على حديث والخوارج. التألف. لئلا ولما ذكرنا معناه عن الملك مالك وقررناه قبل.
An malikin. Wato lima zakarna ma'anahu an malikin, abinda muka ambaci ma'anarsa daga Maliku, wa qarrarnahu, muka tabbatar da shi, qablu, tun kafin wannan lokacin.
وقد صبر لهم صلى الله عليه وسلم على سحره
Sallallahu alaihi wa summihi, annabi mai tsira da wancan la ya haƙuri da su Yahudawa ala sihirihi, da sihirin da suka yi masa irin su Labidi ibn al-Asami, wa summihi, da kuma wato zuba masa guba da bai ya ta lokacin da ya je Haibara, ta sa masa a karfata, zai ci karfata, ta ce karkaci amun sanmu. Bara'u ibn Azib shi take ya mutu ai da ya ci.
وهو أعظم من السب.
Min sabbihi, azum min sabbi, shi sihirin da kuma sammun da aka saka ya fi zagi wato girma.
إلى
Amma ya yi haƙuri ila an nasarahu Allahu alaihim, har lokacin da Allah ya bashi taimako ya taimake shi a kansu.
وأذن له في القتل من حينه.
Hayyanahu minhu, ya masa izinin kashe man hayyanahu minhu, wanda ya nufin kashe annaba sunan take, shine hayyana.
وإنزالهم من
Siyasihim, da kuma sauko su daga biranensu, husun irin gidan da suka yi gidaje aka kare, aka yi katango, aka yi fadala, aka yi kamare manya-manya, aka sako da su. Zafa fi qulubihim ru'uba, kuma Ubangiji ya jefa tsoro da firgici a cikin zakatansu.
وكتب على من
Sha'a minhum wal jala'a, ya kuma wajabta wanda iso daga cikinsu aljala'a, fita daga garurrukansu. Shi yasa nake yawan magaya mana cewa in an zo sauka Qur'ani, ana faɗa Qur'ani, an ta al Qur'an al azim rabi'a qulubina wa Nura absarina, sai kar a ce wajala a azanina, sai dai wajila hazana, shine shafe bakin cikin. Kace jala'a ya bambanta shi fita daga bingiri kina kore mutum, kuma a ce kuma ya zama shine zai kore ka daga garin kowa. Eh, la an kataba lahu alaihimul jala'a la azabahum, ya rubuta ya wajabta musu aljala'a, fita daga gari,
وأخرجهم من
ya kuma fidda su daga gidaddajinsu, buyutahum bi aidihim, ya kuma rurushe gidaddajinsu da hannayensu, wa aidil mu'mina, da hannun mu'minai.
وخرب
Dan mun je mun ga guraren da idanmu, wannan na Binin Nadir din da kansu za su fita da garin, dole an kore suka dinga rushe gidajen da gine-ginen da suka yi masu tsada, ragowa ko musulmi suka ƙara rushewa.
وكاشفهم
Bisabbi, ya kuma bansa fito da ya zage su baro-baro, duk da za su fitan ya ce faƙala ya ihi wata ƙirda ce wal kanazir, a kan idansu, ya ku ‘yan uwan birai, ‘ya'yan uwan alhanzir.
وحكم به
Fihim suyufal muslimina, sannan yanke musu hukunci da takubban musulmi. Ka gani lokacin da aka zo, sai aka zo bayan an gama gazatul ahzabu ɗin nan, aka ce a je Quraiza. Da aka je aka kewaye, sai suka ce, aka ce hukuncin wa kuka yadda?
Ya ce Sa'adu dan Mu'az radiyallahu anhu, lokacin an masa rauni a Ahzab din, ya zo a kan abin hawa ya tsaya. Shi ma mun je ƙofar gurin inda aka yi wannan. Suka ya zo sai aka ce da shi kuka yadda, sai annabi ce to in ke musu hukunci. Sai ce a zo a riba ce duk matansu da 'ya'yansu, mazajen a fito da su gashi nan bakin gari, duk a sa takobi a sa rauyansu. Sai annabi alaihi ce kai hukuncin da a saman bakwai ma haka yake. Su suka yadda da kansu, aka ɗauke shi abin hawa ana mai da shi, sai darbuka aka yi masa a masallaci. Dama ya rauni, sai mata ne suka dinga kula da shi na sabai masu yin jiyarsa. Shi ya gama nasa, sun aka fito da su gaba ɗaya, aka dinga sare wuyansu, aka dinga sa daga sare su, aka riba ce matan da 'ya'yan. To shine wannan hakama fihim suyufal muslimi.
وأجلاهم من جوارهم.
Ya kuma nesanta su daga jiwar makotaka da alkawarin da aka yi.
وأوراسهم.
Wa aurasahum ardahum wa diyarahum wa amwalahum. Allah ya gadarwa da musulmi ƙasarsu, ƙasar Yahudawan da gidajen Yahuda da dukiyarsu. Litakuna kalimatullahi hiyal uliya, dan kalmar Allah ta zama ita ce sama. Tullazina kafaru suhula, kalmar kafire ta zama ita ce makaskanciya.
In qulta.
Ja'a fil hadisi sahihi an Aisha radiyallahu anha, in kace ya zo a cikin hadisi ingantacce daga Nana Aisha, Allah ya kare da a gare ta, sallallahu alaihi wasallam, cewa shi manzo Allah mai tsira da mancin Allah, man taqama li nafsihi fi shay'in, bai taba ɗaukan fansa saboda kansa ba, ko a me yuta ilaihi qaddu, da dai da aka yi masa bai taba ɗaukan fansa ba.
أنه ما شيء إلا أن
Tunta haka hurmatullahi bayanta lillah, sai dai an taba alfarma Allah, to fa kuma nan zai ba sani ba sabo kowaye. Eh, shine ada aduwaka allazi tuhibbu an tuadiyahu wala waliyaka allazi tuhibbu an tuwaliyahu. Shi da Abdullahi ne kur, duk abin da yake kawai sai abin da ya shafi Allah sallallahu alaihi wasallam.
فأعلم
Sai ka sani
أن هذا لا
ya katadi annahu lam yantaqim mimman sabbahu.
ممن سبه.
Wannan baya nuna cewa annabi alaihi salam ba zai yi intiqami ga wanda ya zage shi ba, Aw azahu, ko ya cutatar da shi, aw kazzabahu, ko kuma ya yi masa ƙarya, ƙaryata shi a cikin abin da ya zo da shi ko a sufofinsa.
أو أذاه. فإن هذه من
Min hurmatillahi allati intaqama laha, wa'annan suna cikin hurmatillahi da annabi ya ɗauki matsayi a kansu saboda su.
وإنما يكون ما لا ينتقم منه له فيما
Fi ma ta'allaka bi su'i adabin aw mu'amalatin min al-qawli wal fi'li bin nafsi wal mali.
سوء الأدب والنفس والمال.
Eh, wato inna ma yakunu ma la yantaqimu minhu, sanan dai abin da baya ɗaukan matsayi akan sai intiqami shine fi ma ta'allaka bi su'i adabin, abin da ya ta'alluki da mummunan ladabi, aw mu'amalatin, ko mummunar mu'amala ta magana ko aiki, bin nafsi, da gaba, wal mali, ko da dukiya.
مما لم
Ya kasur fa'iluhu bihi azahu, wanda ba yana nufin cutatar da annabi alaihi salamu, ɗabi'a ce, lakin mimma jubilat alaihi al'arabu min aljafa'i, na cin abin da aka halicci larabawan ƙauye na kaushin hali, wal jahali, da kuma wauta, in suka zo suka yi haka sai ya ƙyale su.
أو جبل
Fil alaihi albashir min as-safahi, ko kuma abin da aka halicci mutum akai min as-safahi, na wato gaulanci, ya zama gaula gaula ne, kowane irin abu kawai zai iya soko ne, to dai yana kallon wannan.
كجبز
Jabazil arabi izarahu, kamar yadda balarabin ya kama kwarjallan annabi sai ja hatta asara fi unqihi, har sai da ya fito a wuyansa, wuyan ya yanka.
وقرأ في الصوت
Sautul akhari indahu, da kuma yanda wani ya daga murya ya ce, ya dinga cewa ya Muhammad, ya Muhammad, ita tun daga daina kugi sabai suka ce kai an hana daga murya, ce na ƙi na daina daga muryar. Almar'u ya ce yuhibbul qauma walla ma yalhaq bihim, ina san su ban ganzu so yanzu za ku hana ni, ba zan hana ba. Sai annabi da sai uturku, ya ce ha'um almar'u ma'a man ahabba, sai ƙyale shi. Eh, To wannan dai wannan cin abin da aka gina mutane a kai, to baya kula wannan alaihi salam. Jadil Arabi shara'ahu minhu farasahu allati shahida fiha Khuzaima. Kai da laraban kauye musun ciniki da annabi na godiya. An yi ciniki fa daga annabi sai shi da aka zo a karɓi kuɗi ba sai ce da annabi sai wannan cinikin fa ba a yi ba, ni kawai ce mun kai an yi. Ɗabi'a ce ta balaraban ƙauye suna da wannan. To da aka zo sai ce da annabi sai in ku kana da shaida ya shaide ka. Huzaima yana gurin da aka zo wannan lokacin da aka ciniki ba nan, sai Huzaima ya tashi ya ce ai ni ne shaida an yi. Sai to a kawo kuɗi, kawo kuɗi ba da faras ita ta godiya kawai ya tafi. Sai da ya tafi sai annabi alaihi sai Huzaima ya aka yi ka ba da shaida ka ce an yi bayan baka nan? Sai ya rasu ai kai ka faɗa ka ce an yi cinikin, tun da ka faɗa ni na zan an yi, kai da ake wahayi kuma na yadda shi za ka yi faɗa abin da ba gaskiya ba kan wannan godiyar akan balaraban ƙauye. Sai ce haka kai ya ce to na mai da shaida ka ta zama ta mutum biyu, ka zama mutum duk abin da ka ba da shaida to ba buƙatar wani na biyu, ka zama mutum biyu. To yana da ya isa a babbar fada kenan da duk abin da yanke wa Allah ta yanku, na mai da kai mutum biyu. Sai sake kira shi Huzaimatu zu shahadatayn. To kuma wannan abin da ya faru sai bayan annaba sai ya bi duniya zamanin sina Abubakar radiyallahu anhu, sai aka ga wannan ta fito. Tun da ya bashi wannan asurat ya bashi ikon, yana tafiya a haka sai da aka zo haɗa ƙur'ani, aka haɗa ƙur'ani kaf. Zai da ɗan Sabit al-Ansari da ya zo yana bita, da ya zo suratul Tawbata sai ya rasa aya biyu, laqad ja'akum da fa in tawallaw. Kuma duk duniya ba su taɓa karɓar wani abu sai da mutum biyu. Duk wanda ya kawo wani rubutu ya ce an rubuta, sai ya zo da shaidu biyu amintattu sun ce tabbas a gabansu annabar sai ya sa shi ya rubuta kuma ya ce a sura kaza take. In kuma ƙira'a ce zai ta hadda, sai sun ba da tabbas cewa wannan a gabanmu annabar sai na karta masa kuma ya karanta ya ce yayi. Ba kawai zangar hadda ba, sai an shaidi haddar annabi alaihi salam shi ya ba su ya nakalta kuma suka karanta ya ce yayi, suka dinga rubutawa. To sai aka rasa wannan ayoyin guda biyu. To ba a samu shaida ba sai a gurin Huzaima, shi kuma shi kadai. Wancan da ya bayar sai mu'jiza ta fito a nan. Da yanzu an ce laqad za a kuma ita bata cika ba. Tun da ya bashi wannan ya ce shaidar ka ta mutum biyu ce shikenan. Kawai sana sana.
وكما كان من تظاهر
Tazahuri zawjaihi alaihi, haka ne yadda matansa suka haɗa kai su biyu. Allah ce fa in tazahara alaihi fa inna Allahu huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahira. Suka yi haɗe kai da Nana Aisha radiyallahu anha da kuna na Hafsa. To da mata suka yi wannan sai suka ga ai abin da suka taba babba ne. Yace in sun masa haɗe kai to sani fa inna Allahu huwa maulahu, Allah shine maulansa, wa Jibrilu da mala'ika Jibrilu, sannan wa salihul mu'minin shine suna Abubakar radiyallahu anhu, shi ma mujibin tare da shi yake, wala mala'ikatu ba'da zalika zahira. To sai suka haƙura. To Allah ya shiga ciki. To shi ma wannan ba a mai da hankali a kai. Wa ashbahi haza da makamancinsa ya hasanu safu anhu, wanda kau da kai a ciki shine yafi. Harkar mata ce an koya wa mutane ne tun da ya haƙuri da su haka shine sayyidul khalqi ajma'ina. To duk magidanta an gaya musu su yi haƙuri. Shi sa sai na Umar radiyallahu da ya zo ya faɗa, matarsa ta faɗa, ya ce kai mara arziki ni zan faɗa ki faɗa, ta ce an faɗa din. Wanda ya fi ko alita Allah yana faɗa, matansa suna faɗa. Ai bai sake magana sai ya tashi sai gidan annabi alaihi sai je kira na Hafsa, ya ce yarsa ce wai in annabi ya faɗa alai kuna mai da martani? Ta ce yi. Ta ce to daga yau na hana kike ƙara tambaye sa buƙata, dan kar wani haɗa kuki faɗa ya faɗa. Ba sha ƙauna kanki kenan, magauce kanki, duk abin da ke so ni zaki faɗawa, dan kai ki je ki faɗa mara magana, ina soke miki.
Radiyallahu anhu. Eh, to wannan aka dan to kaga sai ya haƙura. Tunda an ce annabi alaihi haka ya haƙura, to koyar da maza ne. Shi yasa Allah da ya ce wa kuliqal insanu da'ifa, namiji ake nufi. Ce shi mai rauni a harkan mata. Duk wanda in yi magana hanta cikin mata dinga kaɗatowa, mutumin arziki ne, ba Allah ba shi. Ki faɗa sai ɗan iska, ba mutumin arziki ba. Dai mamare ta fara amai yana ƙarni ta wanke dole. Ɓaɓɓata mata kaya, ɗaya magana tana rawar jiki, to ba shi da kirki. Ma mutumin kirki shi mata suke juyawa. Ya shi abu ya haƙura, shi abu ya haƙura. Eh, ya sa ko Shata da ya waƙa ya ce malam baba na hannun dama, sai ka ji kare na haushi, sai Allah bai ji warin kura. Ka ji mace na yanga, mijin ƙwarai ta samu. Eh mana. Ai mutumin ƙwarai shine mata suke wannan, sai haƙura. Wa kuliqal insanu da'ifa. Eh, to annaba sai koya mana yin haƙuri da su. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Ma wata yana ban wake mace, yana zagi, na tankaɗe ta, tattaka ta, ai ba mutum ba ne kuma. Watsar da ita, ba ruwansa da maslahar ta ina. Yasa ake san mata za su yi aure, su aure mai tsoron Allah. To in yana son su zai musu abin arziki. 19 ta arziki ba da ba za su gani ba. In kuma wani abu ya shiga na ƙiyayya, to ba zai zalunce su ba, zai ji tsoron Allah. In aka ga kayan ɗaki aka kame kaza kaza da wani kayan ado da tsada da to in abu ta sai cutatar. To kuma yanzu shewa hakan ake ba tunani sosai. To sai mu ja da gudu don mu ƙarasa ko?
وقد قال بعض
Ulama ina shashen malamanmu sun faɗa Nabi sallallahu alaihi wasallam, eh, azan nabi sallallahu alaihi wasallam, cutatar da annabi alaihi haramun ne.
أن أذى لا يجوز.
Bi fi'ilin mubahin.
مباح.
Wala gairi, baya halitta bi fi'ilin mubahin, da aikin da yake na halak, Wala gairi, ko toce fuska dai an hana cutatar da annabi alaihi salam.
ولا غير. وأما غيره.
Amma waninsa ya juzu bi fi'ilin mubahin, ya halitta da aiki na fi na halak.
مما يجوز
Juzu lil insani fi'iluhu, wanda ya halitta dan adam ya aiwatar da shi, wa in ta'azza bihi gairuhu, ko da waninsa ya cutu da shi, wannan zai iya yi, sai dai hukuma ta shiga tsakani. Amma annabi sun ko ta wace fuska, in abu halak ne, in kai zai taba shi to ba za ka yi ba.
واحتج بعموم قوله.
Ya kafa hujja da magamayin faɗarsa maɗaukakin sarki, zina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum wallahu fi dunya wal akhirah.
إن الذين وبقوله صلى الله عليه وسلم في حديث
Yusuf Fatimata radiyallahu anha, da ko faɗarsa mai tsira da mancin Allah a cikin hadisin na Fatima radiyallahu anha, ya ce ina habi da atun minni yuzini ma yuziha. Aisha a Fatima bid'atun minni, tsokar jiki na ce, yuzini ma yuziha, duk abin da zai cuce ta zai cuce ni, duk abin da bai mata daɗi bai mata daɗi ba. Ala ya ce faɗa kika ji, faɗa ki farka ka ji me zan gaya maka.
إني لا
Uharrimu ma ahallallahu, ni ba na haramta abin da Allah ya halitta.
ولكن
La tasami ibnatu rasulillahi sallama wa ibnatu aduwillahi inda rajulin abadan abadan. Haka ya ce walakin la tasami ibnatu rasulillahi, yar ma'aikin Allah sallallahu ba za ta haɗu ba wa ibnatu aduwillahi, da yar magaucin Allah mukiyin Allah, inda rajulin abadan, a ƙarƙashin wani namiji aure ɗaya har abada. Ka san sai na Ali ne zai aure, sai annabi Ali ya faɗi wannan, ya ce inna habid atun minni yuzini ma yuziha ala wa inni la uharrimu ma ahallalla, ban hana a yi mata kishiya ba, dan ya rufe da mace ɗaya halak ne, ba zan haramta ba, sai dai yar manzan Allah sun ba za ta yi kishi da yar mukiyin Allah ba, ita ce shine Abu Jahal, yar Abu Jahal ce zai aura, ba hana mata kishiya ba, amma shi Rasulullahi wannan aduwullahi zama ƙarƙashin namiji ɗaya to ba za a yi ba. To wannan kuma hadisin shine fuqaha'u suka yi amfani da shi cewa duk musulmin da yake aure da musulma to ba zai auri Kirista ko Yahudu ba, domin wannan tana kan tauhidi, wannan tana kan salut Trinity.
To ba zai yiwu da tauhidi da Trinity su haɗu guri ɗaya ba. Tun daga nan fuqaha suka ɗauki wannan suka ce to hukunci ya tabbata. Duk wanda zai auri wadda ba musulma ba sai ya zama ba shi da wata matar musulma, ko ba zai aure ta kuma ya aure wata musulma ya haɗa ba, ba za a haɗa su guri ɗaya ba. Ƙarƙashin wannan la ilaha illallah, wannan kuma inna laha salisu salasa, ba za su haɗu ba.
أو يكون هذا مما أذى
Azahu bihi, ko kuma wanda ya cutar da shi da wannan kafirun, wanda ya cutar da shi kafiri ne, raja ba'da zalika islamahu, yana ƙaunar bayan haka musuluntarsa, shi ma annabi sai ya haƙura.
كعفوه
Anil yahudi lazi saharahu, kama afuwar da yawa ba yahudan da ya masa sihiri.
الذي سحره وعن الأعرابي الذي
Zai arada qatalahu, da kuma balaraban ƙauyen da ya so kashe shi shine Gaurasu bin al-Harisi, ya ce man yamna ukamin ne, ce da shi Allah. To shi kuma da ya ɗau takobi ne ce man yamna ukamin ne, ce la ahada ko la shay, ba kowa. Sai ce to zaka musulunci? Ce a'a. Kai alƙawari ba za ka sake taimaka wani za a yaƙe ni bai ce ya ce to je ka. Shi yasa daga zuwan sai cikin mutane sai ce ji itukumi inda khairin nas, in dai mutum ne ban taɓa ganin irinsa ba, na ɗauko makami zan kashe shi kuma ya samu nasara ya ɗauki makamin a hannunsa, gani ba wanda zai tare ni, babu wani abu sai wannan sharaɗin kawai yadda ya ba ya ce na tafi.
وعن
Yahudi ya ce lazi sammatu, da kuma ba Yahudi da ta yi masa wannan ba ta sa masa sammu dafi a cikin abinci, wa ƙarƙila ƙatalaha, wata faɗar aka ce ya kashe ta, wata faɗar aka ce ya ba da ita ga ‘yan uwan Bishiru bin al-Bara'i, Bishiru bin Azib, suka ce je kaka a kashe. Ashe Bishir bin al-Bara'i shine law aqsama ala Allah la abarra.
ومثل هذا مما يبلغه من
Min aza ahlul kitabi, kwatankwacin wannan wato shine daga abin da yake isa gare shi da cutarwa ta ahlul kitabi wal munafiqina da munafikai, anhum, kuma sai kau da kai gaburansu, isti'lafihim, domin fatan tattaro zukatansu da kuma jawo hankalin waninsu, kama qararnahu qablu, kamar yadda muka tabbatar da shi tun kafin yanzu.
فصفها رجاء واستلاف
Wa billahi tawfiq, ga da katar ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wataala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. To. Uku. Sai zai ne alkawari cewa sai na manta zan zo da asidar da aka yi a kan Banat Su'adu da Annabi ya yanke wa Ka'ab ibn Zuhair hukunci. To shi wannan mawaƙi na cewa juhudu fadilatu shu'ara'i gayyun wa tahsinul madihi min ar-rashadi mahat Banat Su'adu zunuba Ka'abin wa alal ka'abahu fi kulli nadi wa muhtajan nabiyyu ila madihin wa tashbibin bi shay'in min su'adi walakin sanna isda al ayadi wa kana ila al makarimi khayra hadi. Shine wannan. Ce juhudu fadilatu shu'ara gayyun, wato musanta falalan mawaka bata ne, ba daidai ba ne. Wanda suka yi waƙa na yabo ba a korarsu, sai a ƙyale. Wata sinin madihi, kyautata madahi da yabo a yadda cewa abu ne mai kyau, minar rashadi, yana cikin shirya. Ya ce mahad Banat Su'adu zunuba Ka'abin, wannan kashi da Banat Su'adu ta shafe duk zunubin da Ka'abu dan Zuhairu yi.
Wa alarka abahu, kuma ta ɗaga ƙadarinsa fi kulli nadi, a gurin duk gurin zaman ɗan adam sai an ɗauke shi mutum ne. Wa ma tajan nabiyyu ila madihin, annabi sai baya buƙatar yabo. Duniya ta ɗauko tabe shi ko tabe, tunda Allah ya riga bai shi wace innaka la ala khuluqin azim, ya gama. Wa tashbibin bi shay'in min su'adi, balle kuma ayi tashbib, wato irin bayani akan masoyiya da ya ce ba na Su'adu, kaga Su'adu sunan mace ne, yayi tashbibi kamar da mawaka suke. Annabi alaihi ba ruwansa da ban ba ruwansa da tashbib, walakin sanna isda al ayadi, ya sanya ya sannanta yin alheri, shi sa ɗauki riga ibashi, ya sannanta yin alheri. Wa kana ilal makarimi khair hadi, annabi alaihi salamu shine mafi cicin mai jan mutane zuwa makarimul akhlaq, saboda makarimul akhlaq ya nuna shi yasa ya wannan alaihi salatu wassalam. Assalamu alaikum. Alaikum assalam.
Ya halatta aure auren mata biyu.
A fiye da biyu.
Ko fiye da biyu a to amma kuma mu a wannan lokacin waɗansu mata sukan ja a ja har ta kai cewa ita ba za ta sai dai sake ta, ko kuma za ta mana wata ce ita dai har in ya da har sai ya yi, to sai dai ya raba musu gida, ba za ta yi ta zauna gida ɗaya ba, wannan gidan ta wannan a ce suna zama ɗaya. Ba za ta mana wannan me yake, menene sakamakon wannan? Na biyu kuma bawan Allah ne yana fama da ciwon idanu. To da dare ya yi sai ya ɗiga magani a idanu. To bayan ya ɗiga magani a idanu, an ga kuma da sai wajen asuba kuma sai ya ji wannan makakin maganin a maƙogwaransa. To Allah, menene hukuncin azuminsa?
To.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To shi maganar miji ya ƙara mace, abu na farko da za a fara lura da shi shine meye matsayinsa a shari'a. Matsayinsa a shari'a halak ne, amma da inda dalilai da buƙatar yin haka. In babu shi kenan ɗayansa ta ishe shi, amma in akwai buƙata sai ya ƙara, saboda ɗabi'un mutane da halayensu da zubin da Allah ya musu iri daban-daban ne. To in ko ya ce zai ƙara ɗin, to a mazauninta na musulma to ba za ta hana Allah hukuncinsa ba, za ta miƙa wuya ne ta yadda da hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Wannan shine matsayi. Amma in imani ya rauni, kanta take so, ba ta lura da Ubangiji subhanahu wa sai ta ja daba, sai ta sha ta daga, ta ce ba ta yadda ba. Wata ta ce sai dai a sake ta, amma ba ta hankalta ba. Akwai 'yan mata sun kai shekara 50 ba su samu miji ba. To ita ma an sake ta, ba irin zamani sai da Abubakar ba ne wanda ya sake aurenta, da sai ta ƙara lura da wannan. Ko kuma ta ce ai sai a raba musu gida, ba dole ba ne ƙarfinsa ya kai ya wannan, ko kuma ƙarfinsa ya kai, ai abin da ake buƙata zumunci. Zumunci. Idan ya raba musu gidan da 'ya'yan waccan da wancan ba za su yi zumunci ba. In ba su yi zumunci ba, to abin da Allah ya wuce a yi, ya siluna ma amara lawi an yi sala, to huwa za ta tabbatar da shi ba. To sai ta shiga cikin ya kada una ma amara lawi an yi sala. Wannan ko ne sai ula'ika lahumul la'anatu wa lahum su'ud dari. Ta raba masu zumuncin iyali, ba za su so juna ba in sun raba gida. Kuma ƙarshe ta cusa musu ƙiyayya, waccan ma ta cusa ƙiyayya, shikenan an lalata. Hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqaddiu arhamakum, sai su yanke zamanta, shikenan abu ya ɓaci. Wata kuma sai ta ce da a ce an mata kishiya, to gare ya je nemi karuwai, ta yadda ba dai su tarayya da ita da ya ce wannan. To duk wannan shedan ne da zuciya suke ɗawainiya da mutane.
Da kuma dafi na Yahudawa da yake ta shigowa ta littattafai da ake karanta da shirye-shirye da fina-finai da ake haɗawa, su suke yaɗa wannan dafin cikin al'umma, mata suka karɓa. Suka karɓa. To wannan akwai haɗari a ciki, tare da cewa su mata sun fi kowa abin tausayi. Hajji a idi aka yi na ƙaramar sallah a Madina, da aka idar da sallah, Annabi alaihi na huɗuba, sai ya miƙe baya ta dafa Bilal, sai dinga ketawa yana tafiya, sai da je sahun mata, sai ce mata, mafi yawan 'yan wuta ku ne, mafi yawan 'yan wuta ku ne, ta tasaddaqna ma'asharan nisa, ku yi ta ta sadaka, shi ne a gabansu, ku yi ta sadaka, 'yan wuta mafi yawa duk mata ne. Hankali tashi, duk idin aka ruɗe, saboda mayan ɗigo anil hawa, gaskiya aka ce faɗa. Sai wata mace ta miƙe ta ce me zai jawo? Sai Annabi sai ce miyagun kalmomi da suke faɗa, sannan ka furnal ashira, suna muna, suna kafurcewa, suna butulcewa abokin zama. Yi musu alheri da wani abu ya haɗa ce mai ka taɓa tsina namu, sai za su tara a wuta. Wannan ya kamata mata su lura suna cikin haɗari babba. Da ije Isra'i wajen tafiya ya shiga wuta da aljanna, Mika'il ya raka shi suka je suka gani, sai ya ga mafi yawan wuta mata ne, aljanna ba mata da yawa. Me ya faru? Ce kyale-kyale da kwalliye-kwalliye shine a gabansa, sun rabu da Allah, ba sa neman wannan. Sannan bugu da ƙari, rayuwar duniya hankalta ake, saboda tafiya take da sauri. Yanzu ko mai hankali ya san azumin bana ya fi na bara sauri nan da nan. To magana iya alisa ce nan gaba sai ka samo zarbar dabino, icin ka kunna wa kanta wuta, kafin ta zo ƙarshen da huduwar rana, to sai rana ta faɗi. Hadisi ne wannan. Zarbar dabino it kamar tsohon kara, ka kunna masa wuta daga nan ya taho, kafin izo ƙarshe wutar ta kama tana ci, ba mutuwa ta yi ba, sai rana ta faɗi bayan asuba. To kun ga abin yake tafiya. Sai ce to za a kai matsayin da 50 imra'a qayyimun wahid, mata 50 mai kula da su mutum ɗaya. Kaga maza za su ƙare, mata su yawa. To tun wannan bai zo ba ana irin wayannan abubuwan mata suka yi tumbe, banda ga abu nan na tafi bai zo ba, bai wuce ba. Ya kamata mu hankalta, a cikin musifa ake ba. Sauran wanda muke bi din ba san abin da duniya take ciki ba. Mu ko namu shugaban ya gaya mana har ranar za a rufe ƙofa aljanna rubuk, ba mai sake shiga, a rufe ƙofar wutar rubuk. Duk ya faɗa mana wannan. Bai kamata mu zama irin wancan shashashan ba. Abu ne a gaban mu sosai. Mata ya kamata shiga taitayinsu akan wannan. Duk kalmar da ya faɗa sai ta zai gashi alamar saurin lokacin ya fara zuwa. Ta ce za a samu mata 50 namiji ɗaya, shi zai kula da su, duk sun mutu. Da ake cewa kallabi tsakanin rauna, nan gaba za a yi zunzurutun kallaba, ba ma rawanin. Don wannan ya zo musifa ce, bala'i ne yake tahowa gadan-gadan, ba su ankara ba, ma don mu ankara ba. To ya kamata mu shiga taitayin mu duba. Sannan wata hikimar ta Ubangiji subhanahu wata'ala, ita mace har ta gama rayuwarta ba ta iya kyankyashe fiye da kwai 400. Kwanta da take da shi ba ta iya kyankyashe fiye da 400 har ta gama rayuwa. Shi ko namiji a lokaci ɗaya in ya kawo yana fidda kwai sama da miliyan 20. In ya zo miliyan 20 ma ba zai haihu ba, don ba shi da taki. To sannan ita kuma in aka samu shekaru ta shekara 40 da wani abu ko ta kai 50, to Allah shi ne ya san mata gidal arhamu mata zidadu. To mahaifar sai ta hana yana aiki, sai da ita tsaya, sai ta bushe shi kenan, ta daina al'ada, ta daina haihuwa. Shi ko sai kai 100 yana haihuwa. Saboda haka wannan rarar in yana da dama sai aure yarinya da za ta iya haihuwa, sai ya ci gaba da haihuwa. Ba za a bar wannan rarar ta tafi a banza ba. To ma yana daga cikin hikima ta musulunci da ce a ƙara aure. Eh, shine. Amin. Amin. Na'am? To sai mai magani shi kuma da ya sha, to wannan, to in ya sahur, sahur yana cikinsa da daddare, to in gari ya waye shi kenan, tunda abinci yana cikinsa azumin sa ya karye kenan.
Ai bai kare ba. Ai wannan a jikinsa yake da shi da abin da ya ci na sahur da ɗaya suke ai. Eh, haka ake. Da lokacin muna ƙanana in an zo yin sahur su malam sai su ce to a je a samo makilin da duk wani mai zaƙi, kowa an gama sahur ya goge bakinsa da shi. In garewa ya ce ku haƙura, lahaluhu fa sa'imi adyabu inda Allah mai rihil miski. Amma ku yi wannan zaƙin duk ku haɗiya ba zai muku komai ba. Mata masu sa kwalli duk da asuba suke sawa. In suka saka in sun taya da safe ko suna jin wani an sa ba komai, tunda tun lokacin da ya halatta a ci abinci. In wannan zai taba azumi, to abincin da yake cikin kama ba ka ci zai taba azumin ka, ba komai wannan. Eh, amin. Amin. Da dai ta ɗabiƙin abu ake a fili, malamai suke ɗora mutane daki daki, ibada da ilimi ake yin ta daki daki, kowa kansa ya waye. Eh, amin.
Allah ya saka da alheri. Malam, cikin karatu malam yana mana bayani cewa ga abin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa Sayyidina Ali cewar bai hana shi aure ba, amma kada a haɗa kishi da ƴar manzon Allah da kuma aduwwullahi. Nace to ana ga wata malam, gashi zamani ya zo mana yanzu sai a ajiye kafira a wani gidan, musulma kuma a shigo da cikin wani gidan. Na ce duniya ce ta aure mutane suka ba Allah, ba sa da ta lahira za ta je tana tafe.
Ai tun jiya na faɗa da sai faɗa na ce magana imani ce ai. Sai mutum imani da abin da annabi ya zo da shi alsam shine zai tsaya. Amma an bai yi ba shikenan. Sai dai matsala ɗaya tak. Duk abin da aka yi ana tashin alƙiyama Allah hukunci zai yanke kawai. Ba sauran hiyarin, ana zuwa yanke hukunci ba wanda ya sai tsaye da Allah ko ya tambaye shi, an gama da mutane. Yana matasi hattara. Sai hattara. Mu kullum so ake ka zama mai amfani a cikin mutane, kamar magana da kai jiya cewa mutane a dinga haƙuri da sun ce yi. Kullum kana raye cikin mutane ba uku za ka lura. To in baka amfane su ba to kakka cutatar da su. In baka yabe su ba to kakka zarge su. Kakka zarge su. In baka yabe su ba kakka zarge su. In baka faranta musu ba to kakka bakanta musu. To ka zama mutum. Kullum musulmi ya tsaya akan wannan. Amma in shari'a ta ce kakkai kaza to kakkai. Sai a kiyaye wannan. Saboda gudun gobe kiyama tana na Ubangiji shari'a kawai zai hukunci zai yanke. Akwai wanda aka yi haka ya ce matar ta ce shi ba zai yi aure ba sai dan zai nemi karo ya nema. Rigima ta zo har gurin likitansu. Likitan nasu ya zo da yake gaya min wannan da kansa. Ya ja hankalinta ya ce tun da ya ga ba zai iya haƙuri da mace ɗaya ba, ki haƙura yi wata. Ta ce ita dai a ce da wata mace kishiyarta ce mijinsu ɗaya ba za ta yadda ba. Amma in zai nemi duk karuwan duniya ita ta yadda. Kaga ta halatta haram, ta haramta halak. Likitan ba shawarar da bai ba su ba, ta ƙi yadda. Shi kuma da Allah ya ƙaddara ya zama shi ma ɗan uwan ɗayan ne, sai ya dakata tata, sai ya shiga neman karuwan ta ce tafi daɗi. To an fara haka malam sai ku garam aka haɗu sai ta kamu da cutar AIDS. Shi ma ya kamu. Ya suka to a guje, likita me za a yi? Ce an gama, alƙalamin ya bushe. Kafin haka tabi na gaya muku dama shine magani, to kuka iji. To a lokacin ya ce min ta mutu, shi ma ya mutu, sai kuma je su haɗu da Allah. Irin wannan shi ke faruwa. Dafi ne daga ƙasashe suke ta shigo mana, ana ta shigo mana, ana ture Allah baya, ana ture manzon Allah sai baya, ana ta ɗaukan kafirci. Duk abin da ake so da mutum ya zama na mun ci riba da duniya, ba duniya ta ci riba da mu ba. Ta ma ba ma lura da wannan yau. Mutum sai ya zo baya tunanin shin ko na ci riba zuwa duniya ko riba duniya ce ta ci riba da duk wanda ya saba annabi alaihi salam ya saba, duniya ta ci riba da shi, ba inda za shi. So da haka Allah taimake mu dai sai imanin ya rayu tukun yadda annabi gaskiya ne alaihi salamu, to shikenan. Amma banda dai taɓewa bayan da za a ci annabi alaihi salam ya zo da wannan addini wara-wara da alheri da irin matakan da ya ɗauka wajen gabatar da shi, Wanda hatta kuraye a dawa alayhi salamu suna shaidarsa, suna kiran mutane su taimaka ku je ku bi shi. A cikin ashafan nan duk mun gwargwararen da kuraye suka dinga tura mutane ku je ku bi shi. Zaki a dawa ya yi kwanta ina jiran abinci izo imaki yana jin yunwa, jakadan annabi sai wuce ya daga takarda ya gani ya san bata ya sai da ya kai shi har kan hanya, sannan ya komo dajin sai yana neman wani abun. Wannan ne wai shi aka aiko mana ya faɗa mu kiji. Wani irin hankali muke da shi yanzu? Kuma Allah shikenan sai ya zama da kurin an gama sai kuma tafi shikenan, Allah ce shikenan kun kibin annabi sai shikenan ku tafi aljanna. Da abin da muke ta Allah sai in mutum ya mutu kuma a zuwa ajiye shi wai mun dinga Allah ma ake Allah tunda kai ne babba ya haƙuri ka ƙyale shi yayi maka yaki maka biyayya yayi maka taurin kai amma kai rabu da shi. Haka fa muke a mutuwan an zo. Ya ƙi bin Allah wai sai in ya mutu kuma dinga ce Allah kai ne babba ai sai ka ƙyale shi. Haka wannan zai mana daidai? Sannan mun bar yaran mu duk sun kangare. In akwai hankali dole mu tashi yaran mu hana su shaye-shaye mu mai da su mutan kirki. Ko ba dan wani abu ba, saboda in mun mutu zama mutan kirki na zo kan gawar mu. Amma ka bar yara suka lalace in an mutuwa zai zo kan gawar mu. Lalatacce zo kan gawar amfani zai maka. Uba ya bar ɗansa ya lalace sai shagwaba. Yanzu babu inda yake da haɗari a duniya irin makaranta. Dan makarantun mu a lalace suke so da iyaye sun diro a yansu tarbiyya, kowa ya ɓata ɗansa. Sai dai ba shi kuɗi ya ba shi abin hawa ya shagwabe yi abin da ya ga dama. Wannan ne zai tsaya kan gawarsa bayan ya mutu. Wace riba za mu ci da lalata yara da muka yi? Ai babu alheri akan abin da muke ciki yanzu. Ko dan mutuwa a ce mutumin kirki ne ɗanka izo kan gawarka, ai ka gyara shi. Allah ya taimake mu, ya ba mu da halin da muka shiga ciki, Allah ya faɗakar da mu kafin mu yi fargajaji. Na duk wanda ya farka a gabari ya fargajaji, ta da amfani. Allah ya kiyaye mu. To.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan wata baiwa Allah ce ta rubuto take cewa ta ji wani malami ya ce idan mace ta fita daga gidan mijinta ba da izininsa ba, sallar ta ba za ta karɓu ba. Ce to ita ta samu kanta a matsayin mijinta ne izininsa zuwa unguwa ya ce ba za ta ba. Ita kuma ta bi kawai gwara ta tafi. Ta tafi da ta je ya ta dawo gidansa ya kore ta. Kawai sai ta koma gidansu, nan ma aka ce ta dawo, ta ƙi dawowa ɗin. Ce yanzu dai kwanan ta 16 a gidansu. Ba ta koma gidan mijin ba. Da tambayar da take a matsayin sallolinta da azuminta. Sannan na biyu kuma wai ta iya turawa ya tattaro mata kuɗin abincinta na kwana 16.
To wa yake ta abinci? Tana ana ta mala'iku suna nan suna ta tsine mata, Allah ma yana tsine mata. Shedan yana nan yana ta munna yanzu, yana ta tsalle. Ya samu haukaci ya huda mata hanci, yana ta ya sa mata wato asirka, ina janta yanda yake so. Sallolin nan in ban da biyar ba wanda ya cancanta ta sai ya yadda, ba komai ba. Duk sallah biyar kaɗai take da haƙƙi a kai in mijinta na nan. Azumi iya na Ramadan kawai take da shi, na sittin min Shawwal. Azumin kwana uku a kowane wata, Litinin da ba ta da iko sai ya yadda. Shi yasa annabi alaihi ya ce al-mar'atu idza sallar khamsaha wa sama shahraha, su kadai ya faɗa. To wanda hatta sallah sai da izinin sa balle fita wani guri. Zuga su da ake yanzu kai su ake a baro. Kai su ake a baro. Abinda za ta sami yadda Allah ta tadda kowane namiji a lahira shine husnu tabaqqul zawji wata ga Umar dati, kyautata zamanta da miji da neman yaddarsa. Sai ya yadda sannan Allah zai buga tasa, amma bai yadda ba shikenan. Daman wannan maganar kuɗin abincinta da komai daga ran da ta bar gidan daman Allah ya cire shi, baya cikin haƙƙin mijinsa, haƙƙinta akan mijin. Daman ta zauna inda ya zaunar da ita to a nan haƙƙin yake, amma tana fita ta yaji dama an cire, ba abin da ta cancanta a wannan. In shawara zan ba ta ne, to durƙusa wada ba gajiya ba ne, balle ba wadan ba ne. Matan na tuba ba ta rasa miji, sai ta koma ga Allah da ɗauki magana sai na Umar radiyallahu anhu Ya ce arruju ila alhaqi khairu min at-tamadi alal batili. Mutum ya komo kan gaskiya ya fi ya zarce akan banna. Kan banna shedan ne. Ta haƙura, ta nemi iyayenta su yafe mata taurin kan da ta musu, ta koma gidan mijinta ta sasanta shi zaman su lafiya, irin wa'annan abubuwan su tafi. Unguwar da ta je ba abin da ta yi mata, in gurin waɗansu ta je faranta musu ta yi. To ta sasanta ta koma gidan mijinta, ta ba wa iyayenta haƙuri, ta ba mijinta haƙuri, ta zauna su tafi. Wannan guri da ta je, unguwar da ta je, son zuciyarta ta je. In ma faranta musu sai wani abu ne ya faru, ita ta je ta gama, ita kuma ta je fada cikin garari. Tsakaninta da Allah ya ɓaci, tsakaninta mijinta ya ɓaci, tsakaninta da iyayenta ya ɓaci. To gara ta sasanta, ta turmuza hancin Iblis, ta komo cikin sahun jama'a da suke tare da Annabi alaihi salam, ba ta shiga cikin sahun bataliyar Iblis ba. Yi ita ce shawara ta gare ta, ta dawo ta shi ya fi mata sauƙi. Ya kuma ta dawo, ko da mijin ya wani abu, ta kwantar da hankali ta rabu da shi. Shi ma ina roƙonsa ya zama ɗa, in ta ce ta dawo to ya zama karimi, shi ke ce wannan zancen ma ya wuce, har abada ba zan sake ta da shi ba. Kuma Iblis ne, ita a lokacin makahon doki ta hau ta dinga sukuwa, to wajen zamiya ku za a haɗu da haɗari. Shi kuma Allah ya sa bai kai makahon dokin ba, da shi ma ya hau makahon dokin sai ya sake ta, shi kenan Iblis ya gama ya nasara a kansu. To bai kamata ma'aura za su dinga hawa makafin dawaki ba. Doki mai ido wanda za a yi suku ana ganin inda ake tafiya, a yi zamiya lafiya, isa ake. Allah ya sauwaƙe duk sauran mata, Allah sa su fahimci haka, mu maza Allah sa mu fahimci irin wayannan abubuwan na zaman aure. Allah taimake mu, Allah sasanta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
To. To.
Wanda suke roƙon addu'a.